Na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano da ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci a cewa akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. Ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garzaya ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023, aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta ba da umarnin cewa.